Muka taka da ni da ita, ta jagorance ni muka tafi har wannan gida. Da muka je har wannan gida, ba ta nan dai a cikin wannan gida ba abin face namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, caca, zinace zinace. Yarinya ko 'yar shekara 1 ce, idan zaki iya rarrafawa gidan kina rarrafe kika shiga gidan, to ki jahi sai sun lalata ki, sai sun kutsansu za su iya sawa domin su kwakule ki, domin su lalata miki rayuwa. Su ba su gudun abin kunya. Kuma abin nan ya daɗe yana faruwa a nan cikin jihar Kano. To dan Allah dan Annabi, ina kira ga gwamnatin jihar Kano, dan Allah dan Annabi, ni na san har gidan kuma na san su wane ne suke aikatawa. Zan iya faɗan ɗaya daga cikin wa'annan masu aikata wannan abin, shine mai unguwa Rijiya, mai unguwa na Ɗorayi Babba.
Sakamakon wani bidiyo da ya ta yawo na wata baiwa Allah mai suna Nana Fatima Haruna, 'yar Maiduguri, wanda ta saki bayani akan wasu mutane guda biyar tana ana zargin suna aikata wata baɗala a wani gida. Hukumar Hisba ba ta ƙasa a gwiwa ba da dukkan shugabanni, ga Darakta Janar na hukumar Hisba Abba Sa'idu Sufi, ga kuma Dr. Mujahideen Aminuddin ACG ɓangaren operation, ga kuma Dr. Hadiza Sagir Suleiman, wadda ita ce shugaba ɓangaren mata na hukumar Hisba. Muka ɗauki mataki na gaggawa da kanmu muka shiga cikin wannan kes, aka yi bincike, muka kira wannan yarinya, ta zo tukuna ta fara bamu bayani cikakke a kanta, cewa ita sunanta Fatima Haruna, wadda ake kiranta Nana Haruna, 'yan Maiduguri ce amma asalinta Buzuwa ce, iyayenta suka koma can Maiduguri da zama. Kuma sunan mahaifinta ya ta faɗa mana Malam Haruna Kidiri, sunan mahaifiyarta Malama Hadiza Abdullahi.
A wani samame da hukumar Hisba ta jihar Kano ta kai ta hanyar samun bayanai da ta yi akan wani faifan bidiyo da wata 'yar TikTok ta yi wadda ake kira Nana Fadima, wadda aka fi sani da Nancy. Ta fitar da wani faifan bidiyo akan yadda take sukan lamirin wasu da ta bayyana sunayensu na cewa suna gudanar da abubuwan da ba su dace ba. Bayan fitar wannan bidiyon, hukumar Hisba ta gayyato wannan mata ta hanyar tattaunawa da ita domin gano yadda matsalar take. Bayan jin haka ne hukumar Hisba ta kai samame a gidan domin tabbatar da abin da aka faɗa. Abin darasi a cikin wannan bidiyo shine, shin ka taɓa la'akari da wa kake maƙwabtaka da shi? Ko kana la'akari da cewa ina 'ya'yanka da ƙannenka da 'yan uwanka waɗanda ka isa gare su suke zuwa? A cikin wannan bidiyo za mu nazarci dukkan waɗannan abubuwan, kuma za mu ji yadda hukumar Hisban take ƙoƙari domin daƙile ayyuka na ɓanna a cikin wannan gida da ake gudanar da wannan fasadi na amfani da namiji da namiji, mace da mace, da kuma zinace-zinace da ake gudanarwa a cikin wannan gida da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Ku jiya kunnen ku yadda wannan takaddama take a cikin wannan faifan bidiyo.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Fatan alkhairi ɗan uwa musulmai. Ina da wani takaitaccen bayani wanda abin ya faru da ni ne, ba kuma ya faru da kowa ba. Abin da yake faruwa shine akwai waɗansu manyan mutane da kuma suke nan, manyan mutane dattijawa wanda suka ansa dattijawa, kuma idan dai na iya faɗan sunansu ko kuma na iya faɗan abin da suke riƙe da shi, za a iya gano ko su wane ne. Sun gayyace ni akan cewa suna da buƙatar gani na domin za su tattauna da ni akan wata magana ce mai muhimmanci. Sai wata ƙawata ta musu hanyar samuna, wata kannan Hassana da za ku ga kwanaki ina ta bidiyo da ita. Ita da ta musu hanya na, ta ce min Nancy, na ce mata na'am. Ta ce akwai wasu mutanen da suke so su magantu da ke, da Allah magana ta fahimta domin abin da yake faruwa. Na ce to shikenan, in dai maganar bai saba wa shari'a ba kuma bai saba wa addini na ba, zan iya in yi, ba matsala. Ta ce ita ba za ta iya ce min kaza bane a halin yanzu da ake ciki. Na ce mata to shikenan. Na ba su dama, na ba su time ɗin da ya kamata su gani, da ya kamata a ce sun gani. Sai suka ce a'a, ai ita za ta jagorance ni domin a matsayinsu na manya ko ba komai in ga girmansu da kuma furfurarsu, idan Allah in taka in je in same su. Na ce to shikenan, babu damuwa. Muka taka da ni da ita, ta jagorance ni muka tafi har wannan gida. Da muka je har wannan gida, ba ta nan dai a cikin wannan gida ba abin da ake aikatawa face namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, caca, zinace zinace. Yarinya ko yar shekara 1 ce, idan zaki iya rarrafawa gidan kina rarrafe kika shiga gidan, to fijahi sai sun lalata ki.
Sai sun kutsansu za su iya sawa domin su kwakule ki, domin su lalata miki rayuwa. Su ba su gudun abin kunya. Kuma abin nan ya daɗe yana faruwa a nan cikin jihar Kano. To dan Allah dan Annabi, ina kira ga gwamnatin jihar Kano, dan Allah dan Annabi, ni na san har gidan kuma na san su wane ne suke aikatawa. Zan iya faɗan ɗaya daga cikin wa'annan masu aikata wannan abin, shine mai unguwa Rijiya, mai unguwa na Ɗorayi Babba. Idan kun san mai Ɗorayi, mai unguwa na Ɗorayi Babba wajen makabartan Ɗan Sarari, to su ne suke aikata wannan abin, da su da wani ana ce mishi Mai Gida Mano. Mai Gida Mano ya kasance shi dama ba shi da ɗa, ba shi da jika, kuma ba shi da mata. Da wani ana ce masa Baba Ado, da kuma wani ana ce masa Ɗan Wali, da kuma wani ana ce masa Marshal. Duk wanda ya san Marshal ya san shi ne, dama shi yake tara caca, yake duk abubuwan da basu kamata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin su kuma akwai manya-manyan mata wanda dattijawa ne, daga kagansu zaka iya ɗaukan mutanen arziki ne. A gidan gabaki ɗaya, a tarihin gidan, matar aure bata taɓa zama a cikin gidan ba. Kuma gidan da yana nan ne a cikin garin Kabuga. A nan Kano yake, yana nan Kabuga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kira da gwamnatin jihar Kano domin dan girman Allah, dan ya Rasulullahi, a kawo wa gidan nan ɗauki domin a tashe su daga gidan nan. Ko da matan, akwai matan aure da yawa a layukan, kuma akwai yara da yawa a cikin unguwar. Sun haddabi kowa, sun fitini kowa, domin suna da wata mukami.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, ana sauraron mu daga wannan hukuma tamu ta Hisba da ke nan jihar Kano a yau ranar Laraba 28 ga watan 8 2024, 24 ga watan 2 watan Safar 1446. Sakamakon wani bidiyo da ya ta yawo na wata baiwa Allah mai suna Nana Fatima Haruna, 'yar Maiduguri, wanda ta saki bayani akan wasu mutane guda biyar tana ana zargin suna aikata wata baɗala a wani gida. Hukumar Hisba ba ta ƙasa a gwiwa ba da dukkan shugabanni, ga Darakta Janar na hukumar Hisba Abba Sa'idu Sufi, ga kuma Dr. Mujahideen Aminuddin ACG ɓangaren operation, ga kuma Dr. Hadiza Sagir Suleiman, wadda ita ce shugaba ɓangaren mata na hukumar Hisba. Muka ɗauki mataki na gaggawa da kanmu, muka shiga cikin wannan kes, aka yi bincike, muka kira wannan yarinya ta zo tukuna ta fara bamu bayani cikakke a kanta, cewa ita sunanta Fatima Haruna, wadda ake kiranta Nana Haruna, 'yan Maiduguri ce, amma asalinta Buzuwa ce, iyayenta suka koma can Maiduguri da zama. Kuma sunan mahaifinta ya ta faɗa mana Malam Haruna Kidiri, sunan mahaifiyarta Malama Hadiza Abdullahi. Kuma ta yi aure har ta haifi 'ya'ya guda uku a Malam Madori, kuma ta dawo nan Kano. Abin da ya haɗa ta da waɗannan mutane da ta yi mana bayani, business ne na hula suka shekara 4 suna yi. Daga nan kuma ta dawo gidan wannan har ta yi wata 6, yadda dai tarihi duk ta yi mana bayani, duk sun zo sun mana bayani a nan gurin. Kuma daga nan ne ta ba mu bayani akan wannan gida, wanda shi Dr. Mujahid ya tura mutane, Dr. Hadiza da kanta ta tashi ta je wannan gida. Gida ne mai ɓangarori guda takwas a sama da ƙasa, akwai matan aure, akwai ɗalibai, akwai ko marasa aure a zaune a gidan. Wanda ko mun yi hira da makota da waɗanda suke haya a cikin gidan, duk mun ɗauko bidiyo da bayanai, ya nuna mana cewa dai akwai wasu abubuwa da ake a gidan waɗanda ba mu samu evidence ba. Saboda shi yasa muke ba da shawara ga mutane, in sun ga ana laifi ko ana za a yi laifi ko kafin a yi laifi, sanar da hukumar Hisba. Don idan ka ce ana kaza a guri kaza, kafin a je an ɗauke abin ko an kawar da shi. Wataƙila ma wani gurin ana yin fasadi, ana ɓarna, ana baɗala, amma in ka faɗa mai yi ya ji, kafin a ji ya ɗauke abin, wataƙila ma ya sa Alƙur'ani da dadduma. Kaga in ka zo ka za ka iya kama shi ba. Saboda haka mun gode da abin da wato wannan baiwa Allah mai suna wato Nana Fatima Abdullahi ta ba mu bayani. Kuma insha Allahu mun je wannan gida, mun ga abin da ake a gida nan ɓangaren matan aure. Nana Dr. Aziza ta yi hira da su, kuma insha Allah hukumar Hizba ta ɗau mataki na cewa wannan gida mazan aure ne kaɗai da mata aure za su dinga zama a gidan. An ce mana gidan na marayu ne, mun so mu rufe gidan, amma an ce mana na marayu ne. To mun ba da tsari cewa mazan aure da matan aure ne kaɗai za su dinga zama a wannan gida. Su kuma waɗannan mutane guda biyar mun gayyato su, tunda ba mu kama su suna laifin nan ba, amma mun sa musu ido, kuma mun sa a bibiye mana su da duk ire-iren su. Wanda mutum ya ji wani labari ana wata barna, to ya zo a sirrance ya samu ɗaya daga cikin mu ɗin nan, ko Darakta Janar Abba Sa'idu Sufi, ko ni, ko Dr. Mujahid, ko Dr. Hadiza. Da kaji ana wani abu, Kafin a gama ko ana tsakayi ko ana yi, ka ba mu bayanin sirri, mu tura ma'aikatanmu a ɓoye su je su yi mana bayani. Amma in ka kwatsa a social media, kafin a je an ɗauke abin da ake laifin ko an daina laifin, in ka zo ba za ka ga abin da za ka iya gabatarwa a kotu ba ko abin da za ka kama mutum da shi na laifi ba. Kuma Allah Ta'ala ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Saboda haka hukumar Hisba a madadinta muna godiya ga waɗanda suke taimakawa na hukuma, suke nuna ƙaunarsu da damuwarsu akan wannan abu da ya faru. Kuma insha Allah a shirye muke wannan jiha mu ga an tsaftace ta daga aikata laifi da baɗala. Kuma jama'a da suke bamu goyon baya da haɗin kai, muna godiya. Sannan muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, wanda ya ƙarfafa gwiwa lalle a yi bincike akan wannan abu kuma a kama waɗannan mutane, in sun tabbata suna da laifi a hukunta su. To alhamdulillah, sun zo sun mana undertaking, za mu ci gaba da bibiyar su tunda ba mu same su a gidan ba, ba mu same su suna laifin ba, amma mun samu bayanai da yawa akan kowane ɗaya kuma za mu sa ido a kansu da ire-iren su insha Allah. Kuma akwai wani ƙarin bayani za a ci gaba. Muna fatan Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya ƙara wa Kano lafiya da zaman lafiya, Allah ya taimaki mai girma gwamna da gwamnatinsa, Allah ya kewaye shi da mashawarta na ƙwarai, Allah ya bashi ikon ci gaba da ayyukan alheri. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'ar musulmi, wannan shine gidan da wata yarinya da ta kira kanta Nancy Nana kenan ta ambata cewa gida ne da ba mata aure ko ɗaya a ciki, kuma ta ce ana kawo mata, ana fasikanci kowane iri a gidan, ana yin duk abin da kuka ji ta faɗa a bidiyon, wanda wasu ma ban faɗa ba. Ta faɗa ana caca, ana karta a wannan gidan. To kuma alhamdulillahi gashi mun zo ƙarƙashin hukumar mu ta Hisba, mun zo gidan nan don mu tabbatar cewa akwai mata na bariki a gidan ko kuma akwai matan aure a gidan, kamar yadda ita ne complain da kawo ƙara ta faɗa. Kuma alhamdulillah jiya sun zo hukumar mu ta Hisba, babban kwamanda shi ya ce ƙarƙashin jagoranci na mu zo wannan gida, mu zo mu tabbatar da cewa akwai a ya yanayin wannan gida yake wanda ake kishin kishin zargi a wannan gida na ana shigowa da mata ana yi, amma kuma duk da haka mun samu akwai.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya, fatan alkhairi 'yan uwa musulmai. Ina da wani takaitaccen bayani ne wanda abin ya faru da ni ne, ba kuma ya faru da kowa ba. Abin da yake faruwa shine akwai waɗansu manyan mutane da kuma suke nan, manyan mutane dattijawa wanda suka ansa dattijawa, kuma idan dai na iya faɗan sunansu ko kuma na iya faɗan abin da suke riƙe da shi, za a iya gano ko su wane ne. Sun gayyace ni akan cewa suna da buƙatar gani na domin za su tattauna da ni akan wata magana ce mai muhimmanci. Sai wata ƙawata ta musu hanyar samuna, wata kannan Hassana da za ku ga kwanaki ina ta bidiyo da ita. Ita da ta musu hanya na ta ce min Nancy, na ce mata na'am. Ta ce akwai wasu mutanen da suke so su magantu da ke, da Allah magana ta fahimta domin abin da yake faruwa. Na ce to shikenan, in dai maganar bai saba wa shari'a ba kuma bai saba wa addini na ba, zan iya in yi, ba matsala. Ta ce ita ba za ta iya ce min kaza bane a halin yanzu da ake ciki. Na ce mata to shikenan. Na ba su dama, na ba su time inda ya kamata su gani, da ya kamata a ce sun gani. Sai suka ce a'a, ai ita za ta jagorance ni domin a matsayinsu na manya, ko ba komai in ga girman su da kuma furfurarsu, idan Allah in taka in je in same su. Nace to shikenan, babu damuwa. Muka taka da ni da ita, ta jagorance ni muka tafi har wannan gida. Da muka je har wannan gida, ba ta nan dai a cikin wannan gida ba abin da ake aikatawa face namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, caca, zinace zinace. Yarinya ko yar shekara 1 ce, idan zaki iya rarrafawa gidan, kina rarrafe kika shiga gidan, to fijahi sai sun lalata ki, sai sun kutsansu za su iya sawa domin su kwakule ki, domin su lalata miki rayuwa. Su ba su gudun abin kunya. Kuma abin nan ya daɗe yana faruwa a nan cikin jihar Kano. To dan Allah dan Annabi, ina kira ga gwamnatin jihar Kano, dan Allah dan Annabi, ni na san har gidan kuma na san su wane ne suke aikatawa. Zan iya faɗan ɗaya daga cikin wa'annan masu aikata wannan abin, shine mai unguwa Rijiya, mai unguwa na Ɗorayi Babba. Idan kun san mai unguwa na Ɗorayi Babba wajen makabartar Ɗan Sarari, to su ne suke aikata wannan abin, da su da wani ana ce mishi Mai Gida Mano. Mai Gida Mano ya kasance shi dama ba shi da ɗa, ba shi da jika, kuma ba shi da mata. Da wani ana ce masa Baba Ado, da kuma wani ana ce masa Ɗan Wali, da kuma wani ana ce masa Marshal.
Duk wanda ya san Marshal ya san shi ne dama shi yake tara caca, yake duk abubuwan da basu kamata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin su kuma akwai manya-manyan mata wanda dattijawa ne, daga kagansu zaka iya ɗaukan mutanen arziki ne. A gidan gabaki ɗaya, a tarihin gidan, matar aure bata taɓa zama a cikin gidan ba. Kuma gidan da yana nan ne a cikin garin Kabuga, a nan Kano yake, yana nan Kabuga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kira da gwamnatin jihar Kano domin dan girman Allah, dan ya Rasulullahi, a kawo wa gidan nan ɗauki domin a tashe su daga gidan nan. Ko da matan, akwai matan aure da yawa a layukan, kuma akwai yara da yawa a cikin unguwar. Sun haddabi kowa, sun fitini kowa, domin suna da wata mukami.